Dattijan ƙasa Najeriya ta amince da ƙudurin dokar zaɓen da aka yi wa garan bawul a wani gagarumin mataki da ake kallon zai sake fasalin yadda ake gudanar da zaɓe a wannan ƙasa.
Yawanci yakan haifar da cece-kuce da shi zargin maguɗin zaɓe da kuma zargin katsalandan na jam'iyya mai mulki, irin tasirin da ke yi a wato sakamakon zaɓe da kuma wato shari'o'in zaɓe.
Jam'iyyar PDP a jihar Kano ta ce babu wani mahaluki ko wata jam'iyya da za ta lashe zaɓe face jam'iyyar PDP mai alamar lema a zaɓen shekarar 2027.
Kamar na son tabbatarwa da duk wata jam'iyya a jihar Kano da ya haƙuri, wannan karan ba nata ba ne, tunda muna nan mun kuma fito mun fara, ba za mu tsaya ba. Duk wanda yake son ya zama ma gwamna a jihar Kano ya dawo ma jam'iyyar PDP. Ko gwamna ne kai, in baka dawo jam'iyyar PDP, sunan ka sori.
An ja hankalin gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa rajistar zaɓen da ya yi, an gano magoya bayan gwamna ba su yi katin zaɓen jam'iyyar APC ba.
Mai girma gwamna, na ga kai ka fara yankan katin jam'iyya na APC a jihar Kano, amma fa 'yan dangwala fa bisa zargi ba sa yankan katin jam'iyya. Iyaka mu 'yan APC mu muke yankan katin jam'iyya. To hankalin mai saran kaba ya koma garin.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wadda yake farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a ƙunshin wancan kundi. Majalisar Dattijan Ƙasa Najeriya ta zartar da dokar zaɓe wadda aka yi wa garan bawul. An zartar da ƙudurin dokar ne bayan nazari da amincewa da sassa 155 da ke kunshe cikinta. Ɗaya daga cikin gyare-gyaren da aka yi wa dokar ta shekarar 2022 shine rage wa'adin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ke da shi na fitar da sanarwar zaɓe daga kwana 360 zuwa kwana 180. Hakan ya biyo bayan amincewa da ƙudurin da Sanata Tahir Monguno ya gabatar na rage kwanakin da ake buƙatar hukumar ta fitar da sanarwar zaɓe. Monguno ya bayyana cewa rage wa'adin kwanaki ne da ya zama dole domin hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta cika sharuɗan da ake buƙata wajen fitar da sanarwar, inda ya ce tuni aka makara idan aka yi amfani da kwana 66 bisa la'akari da babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Majalisar Dattawan dai tana fuskantar matsin lamba kan abin da wasu suka bayyana a matsayin jan kafa gurin amincewa da ƙudurin dokar zaɓen. Sai dai manazarta alƙaluman yau da kullum irin su shugaban ƙungiyar sassa Kwamrat Umar Hamisu Kofar Na Isa ya yi wa teburin Baje Haja sharhi kan wancan garan bawul.
To babu shakka shi zaɓe da ginshiƙin dimokuraɗiyya ne, kuma idan har aka gyara dokokin zaɓuɓɓukan Najeriya, cece-kucen da aka samu a wato yadda aka gudanar zaɓe a shekarar 2023, wala Allah wa'innan sauye-sauye da gyare-gyaren da aka yi na farko, rage wa'adin kwanakin da ita hukumar zaɓe take sanar da fara ayyuka da kuma shirye-shiryen zaɓe, wato da kuma tsaye da ita kanta ranar zaɓe daga kwanaki 360 zuwa kwanaki 180. Wannan zai sa a kammala ayyukan zaɓe akan lokaci, kuma su ma jam'iyyun siyasa an wato rage musu wa'adin kwanakin da za su gabatar da 'yan takarkaru daga kwanaki 180 zuwa kwanaki 90. Wa'innan rigingimu ake samu bayan ɗaukan dogon lokaci a tura sunan wane daga baya a ce an sauya, wala Allah wasu abubuwan sukan faru a cikin gida da ake da buƙatar sauya ɗan takara. Amma babban abin ɗauki hankali shine batun tura sakamakon zaɓe kai tsaye. An yi wato kai ruwa rana ana akan abin da ya haifar da cece-kucen cewa ya kamata a ce a daidai lokacin da ake yin zaɓe ana wato ɗorawa, wato uploading kenan a turanci, ɗora shi sakamakon zaɓe daga wannan wato polling unit ɗin, ita tashar zaɓe, ana gani kai tsaye. Wannan abin zai sa a samu transparency, wato a rinƙa yin abubuwa a buɗe. Zai zama wato maguɗin zaɓe ya yi ƙaranci, domin kifi na ganin ka mai koma, duk abin da ake mutane suna gani kai tsaye, suna lissafawa. A duk duniya ana ganin abin da yake faruwa. Amma dai an ƙarƙare akan cewa bayan an kammala ƙirga ƙuri'a a daidai wannan tashar zaɓen za a tura wannan sakamako. Babu laifi hakan, to amma ya kamata lallai ya zama cewa an sanya ido, an tabbatar cewa an samu wannan electronic transmission of results ɗin, a wato aikawa da sakonnin zaɓe ta hanyar yanar gizo, da cewa akwai wuraren da a Najeriya a samu matsalar wato aikin sadarwar yanar gizo, wato network. Amma kuma wato sauran gyare-gyaren da aka yi na tabbatar da amfani da BVAS a madadin amfani da smart card, wato wannan bimodal voters accreditation system wanda zai tabbatar da tantance ɗan yatsu da hoton fuska.
Fuska a wayan abubuwan gaskiya suna nufin sauyi, za a samu kyakkyawan sauyi a dokokin zaɓe da kuma wato tara ga wato waɗanda suka mallaki katin zaɓe ba bisa ƙa'ida ba daga 50,000 yanzu ya koma, wato daga 500,000 yanzu ya koma kusan naira miliyan 5. A hukunci mai tsauri akan siyan ƙuri'a shi ma abu ne wanda tabbas idan aka ɗauke mataki a kansa, mutane za a rage yawan sayar da ƙuri'a a lokacin zaɓe, wato wanda abubuwan yana taka rawa ƙwarai da gaske wajen wato taɓarɓarewar al'amuran demokuraɗiyya a Najeriya. Kuma wato babban inda ake ta kallon shi ma abu da ya wata ce shine da aka bar hukumar zaɓe ƙarfin ikon ta faɗiya za a bi tsarin aikawa da saƙonnin zaɓe. Ci gaban mu a demokuraɗiyya zai dogara ne ga ci gaban ingantuwar tsarin zaɓen Najeriya, wanda yawanci kan haifar da cece-kuce da shi zargin maguɗin zaɓe da kuma zargin wato katsalandan na jam'iyya mai mulki, irin tasirin da ke yi a wato sakamakon zaɓe da kuma wato shari'o'in zaɓe. Bayan an yi wa'innan gyare-gyare a dokokin zaɓe, ya zama cewa su ma kotuna an ba su wa'adin da za su yanke hukunci kan lokaci, kada a ta jan lokaci a wajen shari'o'in zaɓen nan. Kuma ya zama cewa alƙalan da suke yanke hukuncin an zaɓo wayanda suke da wato sahihanci da gaskiya wajen al'amuran da al'amuran su, domin wato idan aka bari abubuwa su tafiya a haka harkokin zaɓen Najeriya yana zama na haifar da cece-kuce, to zai iya haifar da wani abu da zai iya zama barazana ga demokuraɗiyyar Najeriya, wanda muke fatan zaɓen 2027 ya zama zakaran gwajin dafi, a yi zaɓe sahihi ingantacce, wanda ya ci zaɓe a bashi abinsa, kada wani abu na ƙarfin ikon jam'iyya mai mulki wanda ake kallon kamar irin yadda ake yanzu wa wurin duk wani mai ƙarfin faɗa a ji a siyasance ya jinkita ga ɓangare ɗaya, da kuma shi kan shi yadda ake kallon za a iya samun katsalandan daga gwamnati mai iko. Wani abubuwa ne da gaskiya za su shafi demokuraɗiyya da kuma zaman lafiyar Najeriya. Muna fatan wayannan dokokin zaɓe da aka gyara, wato a tabbatar da dokokin nan yadda ya kamata su yi aiki wajen tsayuwar da tsarin demokuraɗiyyar Najeriya da kuma samar da shugabanni wanda za su ceto ƙasar daga cikin matsalolin tattalin arziki da zamantakewa da halin tsaro da abubuwa da suke faruwa marasa daɗi a cikin tarayyar Najeriya.
Comrade Umar Hamisu Kofar Na'isa kenan, babban daraktan ƙungiyar rajin kare demokuraɗiyya da muradun ƙasa SASAC a ƙasa Najeriya. Haka ma dai hukumar zaɓe ta ƙasa INEC reshen jihar Kano ta bayyana cewa ba ta da hurumin yin ƙarin bayani kan takaddama da ta kaure tsakanin jam'iyyu biyu, APC da jam'iyyar NNPP, kan gabatar da sunayen 'yan takara guda ɗaya a zaɓen cike gurbi na 'yan majalisar dokokin jihar Kano. Shugaban hukumar zaɓen reshen jihar Kano, Ambasada Abdu Zango, ya ce hedkwatar INEC ce kaɗai ke da damar wallafa sunayen 'yan takara da jam'iyyunsu, inda ya bayyana cewa ba zai iya bayyana sunayen da jam'iyyun suka gabatarwa wannan mataki ba. Ambasada Abdu Zango ya ƙara da cewa babban aikin reshen hukumar shine tattara bayanan 'yan takara, haɗa hoto, sannan a miƙa wa hedkwatar hukumar don wallafa su. Zango ya bayyana cewa nan gaba kaɗan INEC za ta fitar da sunayen ta intanet domin jam'iyyun siyasa da kuma al'ummar su su samu cikakken bayani. Masu sharhi kan al'amuran siyasa sun nuna damuwa cewa wannan jinkirin wallafa sunayen na iya haifar da rikici tsakanin jam'iyyun, musamman yayin da lokacin shirye-shiryen kamfen ke karatowa. Wasu kuwa 'yan siyasa na ganin hukumar zaɓen ta ƙasa INEC reshen jihar Kano na buƙatar hanzarta sunayen domin tabbatar da gaskiya da adalci a zaɓen na cike gurbi na ƙaramar hukumar Birni da kuma ƙaramar hukumar Ungogo. To wannan kenan. An san da yadda jam'iyyar APC ke ta rijistar katin jam'iyya don neman lashe zaɓen shugaban ƙasa tare da na gwamnoni da ma dukkanin kujerun mulki a faɗin ƙasa Najeriya. Tsohon ma'ajin jam'iyyar APC Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa ya sabunta nashi katin jam'iyyar APC. Anas Mukutar Imam shine jagoran masu sabunta katin a waccan mazaɓa, ya bayyana cewa.
Mun zo ne ziyara ta musamman domin mu karrama mai girma jagoran mu Alhaji Muhammad Bala Gwagwarwa bisa karɓar kati da ya na jam'iyya, domin ya ɗan ƙara ƙarin haske, ya ƙarfafa wa 'yan jam'iyya domin su fito su karɓi wannan katin. Za a gama karɓar katin nan 8 ga wata wannan watan, shine muka zo domin ya ƙarfafa wa mutane gwiwa.
Kammala jawabin Anas Muttaka Imam ke da wuya, shi ma tsohon ma'ajin jam'iyyar APC Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa ya ɗora da bayanin cewa.
Ina miƙa godiya ga Allah Maɗaukin Sarki da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ina ƙara godiya a gare shi da ya dawo da ni gida cikin jam'iyya ta asali, jam'iyyar APC. Da fatan Allah ya sa wannan rijista da muka yi, Allah ya sa zama mai alfanu a gare mu, ya zama mai alfanu ga iyalanmu, ya zama mai alfanu ga addininmu, ya zama mai alfanu ga wannan karamar wannan mazaɓa tamu ta Gawuna, ya zama mai alfanu ga ƙaramar hukumar mu ta Nasarawa da jihar mu da kuma ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya taimaki jam'iyyar APC. Allah ya bata nasara a dukkanin zaɓukan da zai ke zai tunkaro mu gaba. Kuma ina kira ga dukkanin 'yan jam'iyya Waɗanda suka yi rijistar to su ajiye rijistar, su killace, su ajiye, su adana, domin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Waɗanda ba su yi ba kuma su tashi su je su a yi, domin wannan ita ce ainihin shaida na zama ɗan jam'iyyar APC, kuma ita ce shaida na idan dukkanin wani takara ko wani kujera ko wani mulki ko wani abu da za a riƙe daga matakin jam'iyya zuwa mataki har na shugaban ƙasa, idan za ka riƙe, idan za ka shiga, to ba za ka tabbata ɗan jam'iyya ba sai kana da wannan rajista. Na gode wa shi shugaban jam'iyyar APC na wannan mazaɓa da sauran shugabanni bisa wannan rajista da aka yi mun. Fatan Allah ya sa mun na yi shi a cikin sa'a, kuma Allah ya barkaci wannan jam'iyya ta mu ta APC. Allah ya ba ta nasara a dukkanin matakai. Allah kuma ya sa al'umman Najeriya su ce gara da aka dawo aka shiga. Dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gode ƙwarai da gaske.
Honorable Bala Muhammad Gwagwarwa kenan, tsohon ma'ajin jam'iyyar APC na ƙasa kuma tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar SDP mai alamar farin doki. Ba wai ga sabunta katin jam'iyyar APC ba, ita ma jam'iyyar PDP ta ce ita ce tafi kowace jam'iyya cancanta da samun mulkin ƙasa Najeriya, tare da jaddada goyon bayanta ga Nyesom Wike, a cewar ambasada Ibrahim Bala Aboki, shugaban matasan jam'iyyar PDP na ƙasa tsagin Wike.
Daman mu maganar mu ita ce al'umma, kuma maganar mu ita ce matasa. Sannan kuma jam'iyyar PDP ta duba ta ga ya dace ta ba mu jagorancin matasan Najeriya. To da haka sai inda ƙarfin mu ya kare. Kamar yadda kuka sani, duk wanda ya san PDP ai ya san ita ce Najeriya, ita ce tatan Najeriya. Kuma kowa ya san ba yunwa lokacin jam'iyyar PDP. Kuma in Allah ya so ya da muka tattara a ƙarshen wannan lema, in Allah ya so ya da za mu ci gaba da shan wannan inuwar lema da izinin Allah ƙarƙashin jagororin mu masu albarka.
Amma wasu suna zargin kamar shi tafiyar na Saloki ana yi wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa. Ya aka kuka ɗauko wannan tsarin na cewa ba ku yarda da tsarin shugabancin jam'iyyar PDP a Najeriya ba?
To ai ta PDP jam'iyya ce guda ɗaya, kuma shi ne Excellency Nyesom Wike, kowa ya san shi, ya san cewa shine jajirtaccen mutum ɗaya da yake zuba dukiyarsa tun da aka fara jam'iyyar PDP yake PDP. Su Kauran Bauchi da kake gani a jam'iyyar PDP duk baki ne, sakamako ne na a sun yi moving motion na Goodluck suka dawo jam'iyyar na aka ba su minista. Sannan shi kamar su duk wani wanda ka gani a jam'iyyar irin su Makinde duk baki ne, amma Nyesom Wike tun da aka fara jam'iyyar PDP yake gina ta, yake gina ta, kuma ba za mu yadda wani ya zo ba ko ya rusa mana jam'iyya ba.
Wannan tanadi kuka yi wa matasa a wannan ƙasa?
Tanadin da muka yi musu, kowa ya san manifesto na jam'iyyar PDP ne gaba da kowane manifesto na jam'iyyun Najeriya baki ɗaya. Shi yasa mutane suke son PDP, kuma shi yasa mutane suke Allah wadare da mutane suke nema su rusa jam'iyyar PDP. Nelson muke gina ta yake ƙoƙarin ne, su kuma Bala Muhammad rusa ta suke ƙoƙarin ne, saboda kotu gaskiya ce. In kotu ta ce dakata da zaɓe, ba za ka je mu yi babun ba lahu ba. In aje baka dakata ba, ba wannan ba wancan, to me ya rage? Babu PDP. To ƙarya suke wallahi. PDP tana nan daram dam, kuma za mu ci gaba da jam'iyyar PDP, kuma za mu dawo da mulkin jam'iyyar PDP jihar Kano in Allah. Sakon ƙarshe shine jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya a Najeriya, kuma ina kira ga duk matasan jam'iyyar PDP a matsayina na shugaban matasan Najeriya, ya kamata ku so ku mara mun baya da shawarwarin da lokacin ku, mu zo mu tabbatar da cewa mun tabbatar da jam'iyyar PDP ta fara tun daga Kano a ko ina da ina ta mamaye. Kamar na so in tabbatar da duk wata jam'iyya a jihar Kano da ya haƙuri, wannan karan ba nata ba ne, tunda muna nan mun kuma fito mun fara, ba za mu tsaya ba har sai mun ga mun tabbatar da waye zai zama gwamna a jam'iyyar PDP. Duk wanda yake son ya zama ma gwamna a jihar Kano ya dawo ma jam'iyyar PDP. Ko gwamna ne kai, in baka dawo jam'iyyar PDP sunan ka sori. Allah ya taimake mu.
Ambasada Ibrahim Bala Muhammad kenan, shugaban matasan jam'iyyar PDP na ƙasa tsagin Nyesom Wike. Mu koma yankin ƙaramar hukumar Nasarawa mu ɗauki kalaman matashi Mustapha Mamman Bature da ke rarrabe tsakanin aya da tsakuwa tsakanin Honorable Nasiru Alamar, tsohon ɗan majalisar tarayya wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa, da Honorable Hassan Shehu Sani, ɗan majalisa mai ci na ƙaramar hukumar Nasarawa.
A yau a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, mutane biyun nan kaga ɗaya ana kiransa Nasiru Ali Ahmed, mutumin Allah ne, haka yi shugabancin ƙaramar hukumar Nasara har karo ɗaya har karo uku. Yanzu kuma tun da ka ji shi Abba Kabiru Yusuf ya tabbatar mana da cewa mu yanzu fa tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya, to dole mu ko mu dinga taimakawa gwamnan Kano wajen shawarwari na gaskiya na tabbatar da karo na biyunsa a gwamnatin jihar Kano a matsayin gwamna.
Amma idan ka zo ka yabi Nasiru Ahmad, na za ka yi da ɗan majalisar tarayya na Nasarawa wanda shi ma yana cikin jam'iyyar APC?
To ai da na ce maka Nasiru Alahama shine ke ga masu Lamin Sani Kawaji, yanzu ai shine gimshigi a wajen mutane, muke nuna musu su ba da dauriya su ƙara ƙuri'a, ƙuri'ar nan ta je ta tabbatar da Nasiru Ali Ahmad, shi ma ya tabbatar da cewa to abokinsa yanda ya yi wa Nasarawa Local Government abin alheri, to yanzu ga wannan shi Lamir Sani Kawaji shi ma zai yi abin alheri fiye da yanda ma Nasiru Al.
Kamar Nasarawa yadda ake gani ko a yankinka akwai tituna da dama da kuma sauran abubuwa da dama da shi ɗan majalisar yayi, sai kuma a ce a ƙara dawo da Nasiru Ahmad wanda su suka mai da shi baya kuma misali suka kore shi.
A ai shi wannan ka Ɗauki mai wakiltar Ungogo da Minjibir a yanzu, kusan su percentage ɗinsu sababbin 'yan majalisu ne wanda suka bauta wa jama'a a zahiri ba a baɗini ba, suka yi musu ayyuka ba dare ba rana. To amma gaskiya fi sabilillahi wa rasuli, tambayan nan taka ta jawo in yi rakwaf in tabbatar wa da duniya cewar shi fa Hassan an Hussein, jikokin manzon Allah gaba ɗaya, shine dan majalisar tarayya ashe mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a yanzu. To kaga wannan tambaya taka, in ma mutum yana yin magana, wata tambaya tana gyara wa mutum in ma ya yi tuntuɓe ya sani. Albarkacin Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mu dai fatan mu Nasiru Ali Ahmed ka tabbatar da cewar shi wannan dan majalisar tarayya sabo dal na ƙaramar hukumar Nasarawan shi ma ya riga ya fito faran fat.
Matashi Mustapha Mamman Bature kenan, jagoran ummati daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. A dai yankin ƙaramar hukumar Nasarawar mun karɓi bakoncin matashi Shehu Fulana Dakata da ke jan hankalin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa komawarsa jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya.
Hankalin mai saran kaba ya koma garna. Mai girma gwamnan Kanawa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wallahi ka same mu a jam'iyyar APC cikin aminci, kuma mun karɓe ka hannu bibi, mun maka oyoyo. Tunda mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya ya ce duk mai sansa, duk mabiyin bayansa, to yayi 4 plus 4 Abba gida gida. To sami ina wa a ɗana, mun yadda mun bi ka, kuma mun yadda za mu taimaki al'amuranka, mai girma gwamna. Kuma abin da nake kare maka nuni, akwai irin su Injiniya Muhammad Salisu Jarma, Sardaunan garin Kura. Wannan bawan Allah a Kura Madobi garin Malam, satin da ya gabata, billahi azim, wani gangamin taro da ya hada a wani event nan wajen Na'ibawa. To ina bawa shi Injiniya Muhammad Salisu Jarma, yadda ka san kana da al'umma a ƙasanka, idan za ka yi taro ka daina kama event, ka ringa samun wata primary, domin al'ummar da suke wajen cikin event ɗin nan sun fi wanda suke cikin ta yawa, domin kai mutum ne mai al'umma. Kuma ina yi wa Abba Gida Gida albishir, irin su Injiniya Muhammad Salisu Jarma, idan sun ce suna yin abu, to billahi azimu da gaske suke yi, domin za su taimaki Abba Gida a Gida a 2027. Duk al'ummar da suke bin su Injiniya Muhammad Salisu Jarma, irin Alhaji Gambo Mara, ƙaramar hukumar Nasarawa, duk sun yadda sun bi za su yi wa Abba Gida Gida aiki.
Amma ba gaisuwa kake da roƙon iri ba kuwa, Shehu Fulana?
To ai abin da nake gaya wa shi mai girma Abba Gida Gida, tunda akwai kaso 40 na 'yan jam'iyyar APC, to ya duba fa, ya dubo irin su Injiniya Muhammad Salisu Jarma, Sardaunan garin Kura, ya nemi wata gingime mai kujera da ya bashi. Kuma in takara ya zo, Kura Madobi garin Malam gaba ɗaya tafiyar Jarma ake yi. Kuma in ka shigo Kano Central ɗin nan ma, a ƙaramar hukumar Nasara, Injiniya Muhammad Salisu Jarma nan shi yake tare da irin su Alhaji Gambo Mara Dakata. To kaga abu ne wanda muka fito kwanmu da kwarkwatan mu, za mu taimaki mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, kuma za mu taimake shi 100%. Kuma ga wani abu da hango, mai girma gwamna, na ga kai ka fara yankan katin jam'iyya na APC a jihar Kano, kuma wasu magoya bayan ka, musamman irin su ciyamomi da shugaban ƙananan hukumomi da majalisar jiha, su ma duk sun zo sun yanka, amma fa 'yan dangwala fa bisa zargi ba sa yanka katin jam'iyya gaba ɗaya.
Amma su wane ne 'yan dangwalen da kake nufi?
To ai 'yan dangwala ba mu muke aiki a mazaɓu muna ganin abubuwan da ake yi ba, iyaka mu 'yan APC mu muke yanka katin jam'iyya. To hankalin mai saran kaba ya koma garina. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka kafa kwamiti ka ga wai shin yadda ka shigo jam'iyyar APC, 'yan dangwala na mazaɓu su ma suna yanka katin jam'iyyar, domin 2027 mu ɗaga kowace irin jam'iyya ce sama mu buga ta da ƙasa.
Matashi ɗan gwagwarmaya Shehu Fulana Dakata kenan daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokin aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano, Aminu Yahaya Tudun Wadda yake fatan Allah ya kare mu da lafiya.